أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka fara ko kuma lokaci ya mana halinsa muka yanke zama din, sai gashi yanzu mun samu fursa mun dawo, za mu ci gaba da jalasar da muke yi. In ban manta, muna magana ne akan abin da danganci kadiya na Qur'ani, ko kuma waɗanda suke jingina ma 'yan Shi'a cewar suna cewa Qur'ani bai cika ba. Muna kazantakan malaman Shi'a da kuma wasu ara na hadisai da kuma misali maganganu na malamai na Shi'a. To yanzu za mu yi magana ne akan maganganun Imam Ali akan da yake magana akan masu misali a taƙaice masu ganin cewa kamar Qur'ani a jirkice yake, misali kamar akwai ƙari a Qur'ani. Misali Imam Ali yake cewa ko dai zama misali Allah subhanahu wataala ya sauka da addinin nan cikakke, annabi ya yi kusur, ma'ana ya gaza wajen isar da shi kamar yadda ya gabata. Idan ka ce misali wannan Qur'ani din da yake hannun mutane misali ba cikakke ba ne, to zai zo misali Allah ya saukar da wannan shi addinin a ciki, amma annabi wa iyaz billah ya gaza wajen isar da wannan Qur'ani din kamar yadda ya kamata. To kaga wannan hankali ba zai karɓa ba. Annabi an turo shi domin isar da sako ga al'umma gaba ɗaya, kuma ya isar, kuma Allah ya shaida ya isar. To kaga ya ce in dai misali muka yadda misali a ce Qur'an nan akwai ƙari ko kuma akwai rage, to sai dai zama misali Qur'anin nan an saukar da shi ko kuma wannan addinin an saukar da shi cikakke, annabi shi kuma ya yi kusuru subhanallah wajen isar da shi. Shine har yake kawo ke cewa misali Qur'ani ce ma faradna fi kitabi min shay, ba wani abu misali duk wani abu da muke buƙata babu shi, wanda babu wani abu da babu shi a cikin Qur'ani. Duk abin da ake buƙata akwai shi a cikin Qur'ani, kuma cikin sa akwai wa fihi tibyanu li kulli shay. Da haka komai a cikin haka tibyan da ga shi a bayyane, an yi bayanin sa dalla dalla. Ko meye Qur'ani, duk abin da ke buƙata Qur'ani yayi bayanin sa tartilan, ya ma bayani kaza hukuncin sa haramun ne, halak ne da sauransu. Ba abin da Alqur'ani bai yi magana a cikin sa ba. Kuma shi wannan littafi din misali shi Qur'ani din yana gaskata shashin sa da shashin sa. Daga wannan ayar tana gaskata wannan ayar, wannan ayar tana gaskata wannan ayar. Ba inda zaka samu a Qur'ani wata ayar tana ƙaryata wata ayar, sai dai shashin su suna gaskata shashi. Kaga shashin su na gaskata shashi, ba wani abin da zai zama a ce wannan ayar tana ƙaryata wancan ayar, bare yiwu ba. Shi yasa hake ce misali inda a ce wannan Qur'anin a wajen wani Allah yake ba Allah, to za ka samu da an samu saɓani kowa da irin ra'ayinsa. Amma kasantuwar cewar Alƙur'ani daga wajen Allah yake, sai zama babu saɓani. In mutum bai fahimta ba to laifin daga shine bai gane ba. Amma Qur'ani Allah ya warware komai ta harshen manzon Allahnsa, ya yi bayani filla filla yadda kowa zai fahimta. Ko da baka ganewa, a hankali zaka iya fahimta, kuma ka je wajen waɗanda suke gane su ganar da kai. To kaga Qur'ani yayi wannan bayanin, annabi kuma ta harshen Allah yayi wannan bayanin ta harshen annabinsa. Annabi yayi bayani tartilan, yayi bayani yanda filla fillan da kowa zai gane. To kane ashe jingina ma Qur'ani wani abun da ba shi ba ne, to yana komawa ne ga rashin fahimtar mutum. Mutum shine bai fahimta ba. Amma Alqur'ani ya riga ya soke duk abin da ya kamata dan adam yake buƙata, Alqur'ani ya zo da shi domin ya zama hujja gare ka. Saboda idan ya zama misali Allah bai bayani ba ta harshen manzon Allah tiryan tiryan yanda duk wani ishkalat din za su faɗo maka da ka iya warwarewa ta Qur'ani din, to kaga Allah bai da hujjar da zai kama ka. Shine har ila yake cewa misali shi Qur'ani din shine ke yayi dukkanin wani abin da ya zama duhu, ba abin duk wani duhu ko kuma wani bata, to Qur'ani ne yake yaye shi. Shi yasa ake cewa idan in muka yi saɓani tsakanin mu, a yayin da mutane suka yi saɓani, me yake farduhu ila Allah wa rasuli, sai mu maida wannan al'amarin zuwa ga Allah ga manzo. Ka gani, wa in tanaza fi shay farduhu ila Allah wa rasuli. Idan muka yi saɓani akan wani abu, to sai mu maida wannan al'amarin ga Allah ga manzansa, Allah ga manzansa, mu koma zuwa ga Qur'ani, ga zantukan manzon Allah da a'imma alaihi salatu wassalam, su za su mana tahlilin haƙiƙanin abin da ake nufi. Domin me? Su ne waɗanda aka ba mas'uliyya, ma'ana nauyin gudanar da wannan addinin, kuma ta hannunsa za a fahimci wannan addini din. Yayin da ka samu ruɗu ko kuma ka samu ishtiba, to za ka koma ne ga Allah, sai ka koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da a'imma alaihi salatu wassalam waɗanda suka zo bayan sa, za su ma bayanin haƙiƙanin al'amari har ka fahimta. Wannan shine a taƙaice. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin.